Da shugaban ƙasar Chadi Mahamat Idris Deby Itno ya kai ziyarar aiki a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a wannan Laraba. Duk da yake ba a fayyace ajandar wannan tafiya ta kwanaki 2 ba, wasu masharhanta a ƙasashen biyu na cewa batutuwan tsaro da na tattalin arziki su ne za su mamaye ziyarar da ke zama irin ta biyu da shugaba Kaka ko Idris Deby Itno ke kaiwa a ƙasar ta Nijar. Muhammad Tijjani Hassan ya haɗa mana wannan rahoto.
Wannan ziyara ta kwanaki 2 da za ta kai shugaban Chadi Muhammad Idris Deby zuwa makwabciyar ƙasar jamhuriyar Nijar na ɗaukar hankalin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Domin tana zuwa ne a daidai gabar da wasu ƙasashen yankin Sahel ke neman cikakken 'yanci bayan raba gari da Faransa da ta yi musu mulkin mallaka. Duk da cewa dai ba a fayyace ajandar wannan ziyara a hukumance ba, wasu masharhanta na tunanin cewa shugaba Deby da takwaransa Janar Abdulrahman Tchiani za su mayar da hankali kacokan kan mahimman batutuwa da ke ciwa ƙasashen biyu da ma yankin Sahel tuwa a ƙwarya. Alal misali, a mahangar Ramaji Huwanati, mai bincike kan al'amuran siyasa a Chadi, da akwai yiwuwar shugabannin biyu su tattauna kan ƙarfafa alaƙa a tsakanin Injamena da ƙasashen ƙungiyar AES, wadda ta ƙumshi jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda suka juya wa ƙungiyar ECOWAS baya bayan raba gari da tsohuwar uwar gijiyarsu Faransa.
La visite du Tchad au Niger entre dans le cadre des relations diplomatiques cordiales entre ces deux pays qui partagent.
Ya ce ziyarar shugaban Chad a Nijar na da alaƙa da dangantakar diplomasiya da 'yan uwantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabta da ke raba iyaka mai tsawo. Ziyarar za ta ba da damar tuntuɓar juna tsakanin Chad da Nijar ta yadda za su ci gaba da tafiya tare domin ci gabansu. Sannan kuma kada a kawar da batun tattaunawa kan shigar Chad cikin ƙungiyar AES. Ko da shike a hukumance Chad bata sanar da shirin yin hakan ba, amma wasu membobin gwamnatin ƙasar sun bayyana fatan ganin Chadi ta haɗe da ƙungiyar AES.
Mais des membres éminents du gouvernement ont déjà exprimé le vœu de voir le Tchad rejoindre l'Alliance des États du Sahel.
To sai dai a mahangar mai sharhi kan harkokin siyasa a Chadi Narcis Laljim, batutuwan tsaro da na tattalin arziki za su kasance manyan maudu'ai da shugabannin biyu za su mayar da hankali a kai. Daɗin daɗawa ma masharhancin ya ƙara da cewa akwai yiwuwar shugaba Debi da takwaransa Janar Tchiani su canja yawu kan shirin gina bututun fitar da ɗanyen mai wanda zai haɗa jamhuriyar Nijar da Chad da kuma Kamaru da ke da gaɓar teku.
Certainement, les deux chefs d'État vont évoquer la question de la sécurité au niveau des frontières.
Ya ce ko shakka babu shugabannin biyu za su tattauna batun tsaro akan iyakokin ƙasashensu, saboda dukkanin ƙasashen na raba iyaka da ƙasar Libya wadda ta zama tungar safarar makamai tun bayan yi wa shugaba Kaddafi kisan gilla a watan Oktoban 2011. A don haka baya ga tsaro ina tunanin za kuma su tattauna kan batun tattalin arziki. Chadi ƙasa ce mai arzikin man fetur amma kuma ba ta iya wadata al'ummar ƙasar da tataccen mai. Tabbas za su tattauna kan yadda za a samar da shiri da zai baiwa Nijar damar wadata Chadi da tataccen man fetur.
Pétrole, mais le Tchad a beaucoup de difficultés à satisfaire sa population en matière de carburant.
Wannan ziyara dai ta shugaban Chadi Muhammad Idris Deby na zuwa ne shekaru 2 bayan tafiyarsa birnin Yamai fadar gwamnatin Nijar. Washe garin juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum a watan Yuli na 2023. A wancan lokaci dai, taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ne ya aike da shugaba Debi zuwa Nijar ɗin domin tattaunawa da sojojin da suka kifar da gwamnati don sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, sai dai ba tare da haƙa ta cimma ruwa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Movement M26, ɗan uwana, muna fatan kwa tashi lahiya. To alhamdulillah, yau muna lesi utu 2025. Wanga hoto da rubutun na aiko muku ba wani abu ne, hoton sanin kunce ne da Musa Tondi da Cyril Gabriel. To lokacin kunce kwaldafin da an kai, kwaldafin da kunce shi nika muku ya an kai shari'a, ya abin ta kasance ƙarshe. Tunda 'yan Niger wasu 'yan farar hula su a ganin su da wasu 'yan Niger sun azuko ta kan wa Niger an fara ikon Niger ne 2011, sun azuko Muhammad Isuhu da Bazoum dai sun kai ikon Niger. Saboda shi muke ganin 'yan farar hula saura suna hito da 'yan Niger suna ce ai mu shari'a, shi ikon Isu da Bazoum da suke so ai mu shari'a. To mu ko muna mu ko gwagwarmayar da muke nan ga muka ce ai mu kowa shari'a, kowa ne da cin amana ƙasa, babu wani babu wani, shine adalci, shine Allah ke so. To takan wa waɗannan mutane yadda ba su sani ba ne ko sun mance ne, sun asko kaman Muhammad Isuhu shine ya fara ikon Niger. Na biyu shine mun Bazoum Muhammad, sun asko mutanen biyu dai sun kai ikon Niger. To tun lokacin Diori Hamani zuwa yanzu babu ikon da ba nan ba zalunci al'umma, babu shi.
Tun Kunce, tun Gyori, tun Mamman Usman, tun Tanja, tun ikon su Bazoum, ikon su Isu, babu ikon da ba ɓanna. Kowace iko ɓanna da ta yi. Shi yasa na ɓannan da an kai saboda shine Kunce buɗe wannan nashi commission tashi Kwallef. Kun gani CNSP sun buɗe Kwallef da aka ce ma Commission de lutte contre la délinquance économique, financière et fiscale. Mai girma ko mai daraja Seyni Kountché tashi Kwallef shine la Commission de contrôle et d'enquête, CCE. Kunce buɗe ta. Mutum biyu an kasa président, farko an sa wani da kuma an koma hidda an kasa wani. Farkon shine wancan wanda a sama kusa ga Kunce, shi aka ce ma Musa Tondi. Shine farkon président na wannan commission. Le 26 avril 1974 an ka naɗa shi. Da baya an ka hidda shi an ka sa Cyril Gabriel. Cyril Gabriel an naɗa shi le 3 octobre 1974. Kunce ya yi shari'a, commission da Kunce ya sa an yi shari'a waɗanda sun ka ci kuɗi lokacin Diori Hamani, ministrori da deputoti, an ka amshe musu arzikinsu. Ga abin da abin ta kasance, ‘yan uwana ku saurare ni ku gane. Farko dai, Kunce ya haido wani ordonnance, ordonnance 74/38, le 16 décembre 1974, Kunce hiddo wani takarda, ya ce waɗanda sun ka ci amanar ƙasa, sun ka ci kuɗin ƙasa lokacin Diori Hamani, ministrori da député, an amshe musu arzikinsu gashi. Farko dai shine Buba Hamma. Buba Hamma shine président na Assemblée nationale, Buba Hamma. Abubuwa da an amshe mai gashi, an amshe mai wani gida na étage da a can face garage central. Kuma an amshe mai villa, gini villa en dur nan face garage central kuma. Kuma an amshe mai wani villa en dur nan face Grand Hotel. Kuma an amshe mai wani hili da ba a gini ba. Kun ga abubuwa da an ka amshe ma Buba Hamma, tsohon shugaban Assemblée. Na biyu shine Léopold Kazende. Léopold Kazende lokacin Diori Hamani shine ministre des Travaux publics. Ga arzikin da an ka amshe mai gasu, an amshe mai wani villa na étage da kuma da wani gona a can Route Saga, ina fatan kun gane. Yan ce verger kaman gona, kaman inda akwai inda ake sa kaman jardin haka da aka sa mangoro da wasu abubuwa su, ina fatan kun gane. Bayan haka an amshe mai wani gonan shinkafa da kayayyakin noma a can Route Sai. Kuma an amshe mai shanu da sun kai 30 a can Sagiya Rive Droite. Ina fatan kun gane. Mutum na uku shine Mudur Zakara. Mudur Zakara shine lokacin Diori Hamani ministre résident à Agadez chargé des affaires sahariennes et nomades. Ga arzikin da an ka amshe mai gasu, an amshe mai villa en dur a nan Yamai Plateau. An amshe mai kuma villa kuma en dur a nan Yamai Plateau kuma. An amshe mai kuma villa en dur a nan Yamai Plateau. Kun ga villa uku an ka amshe mai a Yamai Plateau. Na ukun villa shine kusan Lycée National, Lycée Korombe kenan. An amshe mai kuma villa en dur a nan Yamai Plateau. Kuma an amshe mai wani gida na étage a nan Agadez. Kuma an amshe mai gida na étage ginin laka a nan Hilinge. An amshe mai gini, hili da ba a gini ba a nan Maradi, da kuma hili da ba a yi gini a nan Tawa, da hili uku da ba a yi gini Agadez, da hili biyu da ba a yi gini a Yantala, da hili da ba a yi gini a nan Kalley Nord, da shanu da sun kai 132 a nan Tigezafen a nan Hilinge. An amshe mai rakumai 32 a nan Tawa. An amshe mai kaman shanu matasa a nan Forage Tigezafen a Hilinge. Kun ga arzikin da an ka amshe mai. Na huɗu shine Haru Kuka, lokacin nan shine ministre des Travaux et des Affaires sociales. Ga arzikin da an ka amshe mai. An amshe mai villa guda en dur a nan Plateau. Kuma an amshe mai villa kuma ginanne a nan Terminus. Kuma villa kuma a nan Nouveau Marché. An amshe mai gida kuma en dur a nan Gamkale. An amshe mai gonan shinkafa a can Kurtere Rive Droite. An amshe mai verger kuma a nan Kurtere Rive Droite. An amshe mai hili da ba a yi gini a nan Poudrière. An amshe mai kuma hili da ba a yi gini a Gamkale, da wani hili kuma da ba a yi gini a nan Yantala. Da shanu da sun kai 62 a nan Jardin Route Sai. Mutum na biyar shine Barkire Halidu, ministre ne na shari'a lokacin nan, Barkire Halidu. Barkire Halidu, ga arzikin da an ka amshe mai gasu. An amshe mai villa en dur a nan Plateau, da wani villa kuma na en dur a nan Niamey Plateau, da villa kuma en dur a nan Plateau, da villa kuma en dur a nan Maradi, da shanu 14 a can Jardin Route Torodi. Mutum na shida shine Noma Kaka. Noma Kaka lokacin Diori Hamani député ne. Ga arzikin da an ka amshe mai. An amshe mai villa Ginanne a nan Plateau. An amshe mai villa kuma da an ka gini a nan Yamai Plateau. An amshe mai wani villa kuma en dur a nan Duci. An amshe mai kuma wani hili da ba a gini a nan sinema, kusa ga sinema Soni Ali Ber. An amshe mai hili kuma da ba a gini a nan Tawa. An amshe mai gida kuma da ba a gini a nan Maraɗi. Da hili kuma da ba a gini a nan Yamai. Da shanu da sun ka kai 12 a nan Jardin Rive Droite. Mutumin na bakwai shine Mamman Dandobi. Mamman Dandobi lokacin Diori shine ministre de l'économie rurale. Ga arzikin da Kunce ikon Kunce an ka amshe mai. Farko dai an amshe mai villa ginanne a nan Plateau. An amshe mai villa kuma a nan Nouveau Marché. An amshe mai hili da ba a yi gini a nan Collège Mariama. An amshe mai hili shidda da ba a yi gini a can Rive Droite. An amshe mai shanu da sun kai 40, 30 suna nan Yamai da 10 suna nan Gishame. Mutumin na takwas shine Bubakar Musa. Bubakar Musa ga arzikin da an ka amshe mai. An amshe mai villa da ba ƙare gini ba a nan Plateau. An amshe mai wani villa kuma a nan Doso. An amshe mai kuma hili da ba a yi gini a Maraɗi. An amshe mai hili kuma da ba a yi gini a nan Zinder. Ina watan kun gane. Mutum na tara shine Maida Mamudu. Maida Mamudu ga abubuwa da an ka amshe mai. An amshe mai villa ginanne en dur a nan Yamai Plateau. An amshe mai villa kuma en dur na Yamai Plateau. An amshe mai wani hili, an amshe mai wani wuri kuma gida a nan Sonisi. An amshe mai shanu da sun kai ɗa huɗu. Ina watan kun gane. Mutum na 10 shine Isaka Ibrahim. Isaka Ibrahim ga abubuwa da an ka amshe mai. An amshe mai villa en dur a nan Yamai Plateau. An amshe mai kuma, voilà, shi en dur an ka amshe mai gida guda an ka amshe mai a nan Yamai Plateau, Ibrahim Isa. Mutum ne na 11 shine Bubakar Sabo. Bubakar Sabo ga arzikin da an ka amshe mai. An amshe mai villa en dur a nan Yamai Plateau. An amshe mai kuma hili da ba a yi gini a nan Plateau. Da hili kuma da ba a yi gini a nan Plateau. Ina watan kun gane. Mutum ne na 12 shine Ahmadu Isaka. Ahmadu Isaka ga abin da an ka amshe mai. An amshe mai villa en dur a nan Plateau. Ina watan kun gane. Mutum ne na 13 shine Bagurme, shine Gurmo Bagurnye. Lokacin nan shine ministre des Finances et des Affaires économiques lokacin Diori. Ga abubuwa da an ka amshe mai. An amshe mai kamar wasu gidaje a nan Terminus. Ina watan kun gane. An amshe mai kuni villa a nan Kalle Nord. An amshe mai hili da ba a gini a nan Plateau. An amshe mai gonar shinkafa a nan Kanci kuma da kayayyakin noma. Mutum ne na 14 shine Amur Hassan. Amur Hassan ga abin da an ka amshe mai. An amshe mai villa en dur a nan Plateau. An amshe mai wani villa kuma en dur, semi en dur a nan Doso. An amshe mai hili biyu da ba a yi gini a nan Poudrière. Ina watan kun gane. Kun ga arzikin da an amshe mai mutanen ga. Article na biyu, kun ce wanga doka, wanga abubuwa da an ka amshe ta zama kamar doka ta ƙasa. Kun ce yayi signé le 16 décembre 1974, kun ce wannan signé yake an amshe musu kuma ta zama doka ta ƙasa, abin ya zamana. Bayan haka ci guda, et le même jour, kun ce har da wani takarda kuma, ordonnance 74/39 du 16 décembre 1974, kun ce har da wani takarda kuma ya ce waɗanga mutane kuma sun an amshe musu arzikin su. Mutum na farko shine Isa Bube. Farko dai an amshe mai gida ginanne étage a nan Terminus. An amshe mai kunu villa en dur a nan Konni. An amshe mai villa kuma en dur Nouveau Marché. An amshe mai hili uku da ba a yi gini ba a nan Poudrière. Ina watan kun gane. Mutum ne na biyu kuma shine Amadu Alkali. Amadu Alkali an amshe mai villa biyu en dur a nan Plateau. An amshe mai hili guda da ba a yi gini a nan Plateau. An amshe mai shanu da sun kai 20 a nan Dokimana garin Sai. Mutum ne na uku shine Abdu Gawo, lokacin nan shine chef de cabinet na Diori Hamani. Ga abubuwa da an ka amshe mai. An amshe mai villa guda ginanne en dur a nan Terminus. An amshe mai villa kuma ginanne en dur a nan Kalle Est. An amshe mai villa en dur a nan Kalle Est. Kuma an amshe mai villa étage a nan Kalle Est. An amshe mai villa kuma a nan Kalle Est kuma Abidjan. An amshe mai sa shanu 14 da a can gidan neveu ɗin shi, ina fatan kun gane. Mutum na huɗu shine Mai Turare Gasho. Mai Turare Gasho an amshe mai gida étage a nan Terminus. An amshe mai kunu villa kuma en dur a nan Terminus. An amshe mai villa kuma en dur a nan Plateau. Plateau bala an amshe mai villa a nan Maradi. An amshe mai kunu villa a nan Zinder. An amshe mai hili da ba a yi gini a nan Plateau.
An amshe mai hili da ba a yi gini a nan Rive Droite. An amshe kuma hili da ba a yi gini a nan Rive Droite. An amshe gonar shinkafa tashi da annan Kare Goru. Kuma an amshe mai kamar shanu da sa sun ka kai su 340 a can Zarmaganda, kuma a nan Abiyan su an ka amshe su. Mutum na biyar shine Ganda Musa. Ganda Musa an amshe mai villa Andir a nan Plateau. An amshe mai gida kuma na étage a nan Nouveau Marché kusan gidan Mudur. An amshe mai villa kuma Andir a nan Nouveau Marché kusan gidan Mudur kuma. An amshe mai terrain biyu da ba a yi gini a nan Ancien Bukoci à côté de loge, kusa ga gidan shi, shi mutumin kusa ga gidan shi. An amshe mai gonar shinkafa kuma a nan Bubon. Kun ga arzikin da kun ce kuma amshe an kai do takarda na biyu. Kun ce hiddo ko ne article na biyu, kun ce wannan abubuwan an ka amshe mutanen nan ya zama kamar doka ta ƙasa, an amshe, za a sa kamar matsayin gwamnati ta yi aiki da su tunda ba su doke shi ba, su arzikin nan ba nasu ne aka hanya. Kun ce yayi wannan signé le 16 décembre 1974. Ina watan kun gane. Kun ga kwaldafa da kun ce yi duk abubuwan da ya amshe. Sai zawo Mamman Usman bayan shekara 20 da wani abu, ko in ce 30 da wani abu haka, zance 20 da wani abu haka ko 30 da wani abu. Zawo Mamman Usman bisa iko ne an ka ce shari'an da kun ce yi ba ishi bisa ka'ida ba, ba biskan kamar hanyar shari'a ne da ake so kun ce yi wannan shari'a. Shi yasa aka ce waɗannan duka abubuwa da an ka amshe musu za a maida musu. Ina fatan kun gane. Mamman Usman lokacin sa an ce za a maida musu duka kayayyakin da kun ce amsa za a maida musu. An ka hiddo article biyu, an ce waɗannan za a maida musu, kuma in an maida musu, kowa in ya zaka amshi kayan shi yana ka abubuwa, yana ka shaidu da nashi ne, kuma arzikin shi ne ba na wani abuwa. Ina fatan kun gane. Article na huɗu uku kuma an ka ce kaman waɗanda kayan nan da kun ce an ka amshi an ka sashi a matsayin gwamnati, in gwamnati ta fara aiki da su, wannan ana ƙoƙarin waɗannan ku a maida musu kayan da gwamnati ta amshi. Ina fatan kun gane. An ce kamar dokar tan da kun ce wannan babu shi. Wagga doka da an kai signé lokacin Mamman Usman, an ka ce shine yanzu kamar doka ta ƙasa. Mamman Usman ya yi signé le 21 octobre 1980 1994. Ƴan uwana in Niger, kun gani, mu yana da kyau mu wayar da mutane kai su gane. Mu muna neman a shari'a kowace iko ne, babu laifi. Wanda ya ci amanan ƙasa, mu muna so a shari'a. Amma wasu ƴan war hula su sa jan riga ko zo su yi magana, su dai a kame musu wane, su a yi musu shekara 12 da huce. Wanga ya zama renin wayo. Ƴan wana ƴan Niger, mu bar haka. Mu nemi mu a shari'a ko wane da babu wane wane. Kowace iko ne yan gare dosiye mu yi mu shari'a, shi muke so. Amma dan farar hula da wasu suna so su bar da mutane, suna nuna mutane ke ba Nijar ba taɓa iko, isu da sun kai iko. Tunda inda gaskiya kake so kana ce a shari'a ko wace iko ce. Ko da yake mahiyan su dama ba neman suna ne a ce isu tare kaza kaza neman suna ne, tunda masu ke kaza kayan sun shiru. Ina ma waɗannan da ke lokacin Isuhu da fite kuɗin su kaza ne, zalunci kaza ne, kaza kaza ne, sun zo ana ba su idan kuɗaɗen nan yanzu sun shiru. Daga nan kun gane ba gwamnati suke saboda ƙasa. Waɗannan ke sai musu kaza, sai musu kaza, sun samu mukamai sun shiru ma. Kenan wannan nuna ke ba ƙasa ce nan gwagwarmaya. Kenan in za mu gwagwarmaya mu nemi a shari'a ta gaske, amma ku ce ku dai sai dai ai muku wanda kuke so. Kun ce ma lokacin ma da yi shari'a, kun ga lokacin wasu an ci abu ba shi kamar babu hujja cikakka ta shari'a. Amma kana samun ɗan Nijar shi zo shi zamana shi a kame mai wane a gashe ka alkali. Ai ko alkali bai kame mutum ba ya samu hujja. Ba ka da komai ka ce san kame ma wane. In dai da gaske ce ko kar kai gwagwarmaya a sai da gaskiya Nijar. Ƴan uwana, a kaɗan ne na kawo muku. In Allah da kowace iko zan zo har Salou Djibo, ikon Salou Djibo. Kowace paske littattafai da ma'ilmanta sun kai mun sun ka aje sun ka ce mu yi unhwani da su. To mu mun yi unhwani da su. Dole ma mu faɗa ma ƴan uwana su, ƴan uwan mu su yi unhwani da su, paske ana gabar da mutane ne. Wasu suna tare su, suna tabbar da wasu sun sani suna gabar da mutane neman wani abu abinci a bar da al'umma. Wasu ko an sa su cikin duhu an bar da su. Ya zan wajibi a matsayin mu na ƴan farar hula mu wayar da mutane kai ga abubuwa sun ka faru. Paske ma'ilmanta mu sun mu littattafai da yawa sun aje sun ce mun unhwani da su. Kenan mu da muka tashi mun karanta muka gane ya kamata mu ganar da mutane shine adalci kuma shine ake dan farar hula. Dan uwanku ne Munir Malam Salif Umaru mai Dala'ilu, coordinator na Mouvement M26. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.